الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da mu wannan yammaci na wani Talata, 22 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da 4 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Muna wannan farfajiyar masallaci kusa da Sabana Bank a birnin Sokoto, inda muke karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah shi muna muwafaka, ya karɓi ayyukanmu, ya gafarta mana, ya sa mu cikin yantattu a wannan wata daga azabarsa. Muna cikin Suratun Ra'ad, mun kwana aya ta 34, za mu tashi insha Allah ta 35. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun.
مثل الجنة التي وعد المتقون، تجري من تحتها الأنهار، أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Alqur'ani bashirun ne wa nadhir, mai bishara ne mai gargaɗi. Ko a faro da bishara a harhe da gargaɗi, ko ya faro da gargaɗi ya rihe da bishara. Inda muka kwana jiya, ya ba mu labarin halin da kafirai za su kasance: lahum azabun fil hayati dunya wala azabul akhirati ashaq wa ma lahum min Allahi min waq. Suna da azaba a rayuwar duniya ta rashin kwanciyar hankali ko cin nasara a kansu wajen yaƙi. Ya ce azabar lahira kuma ta fi tsanani, ba su da mai kare su. Sai biyo da bishara bayan ya yi wannan gargaɗi da tsoratarwa, ya ce matsalul jannatin lati wa'idal muttaqun, misalin aljannar da aka yi wa masu taƙawa alƙawalinta. Wato wannan ya zama mubtada ne an shahi khabarinsa, wato misalin gashi kamar haka, ko kuma ya zama khabari ne an shahi mubtada, kamar ya ce hadha mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, sai kawo labarin. Misalin aljanna shine tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramun nan suna gudana a ƙarƙashinta, ko ina suna ɓuɓɓuga, ko ina suna tafiya. Kamar misali yadda muke gani a yau a wannan zamani, mun ga misali daga an gina gida hawa-hawa, amma ko ina ka shiga kana iya buɗe famfo ka ɗibi ruwa. To haka aljanna, ɗan misali ne da za mu hango, ashe ko ina ana iya samun ruwan suna gudana ga mutum duk inda yake yi amfani da su. In aka samu haka a duniya, ya ga maganar aikin da Allah zai yi? Aiko wannan min babi aula. Saboda haka wannan ƙoramu, madara, giya da zuma da ruwa, wayannan ƙoramu guda huɗu suna gudana ga 'yan aljanna ko ina suke. Yufajjirunaha tafjira, Za su dinga ɓuɓɓugo su yadda suke so, suna sarrafa su yadda suke so. Allah shi ya san yadda ya tsara abin shi. Na tabbata dai ya fi ƙarfin na ɗan adam, ba a ko kwatanta shi. Ya ce ukuluha da'imun, abincin aljanna ɗin, abin da ake ci nata dawwamamme ne, ba ya ƙarewa. Ba a cewa sai daga rani a samu kaza, ko sai ga damana ake samun irin icce kaza, kamar irin 'ya'yan itace na abubuwan ci na duniya. Akwai lokacin da babu shi, akwai lokacin da za a same shi ya lalace, akwai lokacin da gashi babu abin saye. Saboda haka shi na aljanna baya yankewa, ko da yaushe yana nan tare da su. Akwai hadisi ya zo ingantacce, game da Hafiz Ibn Kasir ya kawo shi cikin littafinsa, shi ma ya ciro daga Sahihul Bukhari da Muslim, daga Abdullahi dan Abbas. Ya ce wata rana suna sallar kisfewar rana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, ra'ainaka tanawalta shay'an fi maqamika hadha, mun ganka kana cikin sallah kayi haka kamar za ka kamo wani abu, kana cikin sallah kayi haka ka kamo wani abu. Thumma ra'ainaka taka'aka'at, sannan mu haka kayo baya baya kuma baka kamo ba, baka ka da komai ba. Faqala, sai manzo Allah ya ce inni ra'aytul janna, aljanna na gani cikin sallar nan da muke yi. Allahu akbar. Akwai mamaki Allah ya gwada mishi aljanna yana da ran shi a duniya? Ba mamaki. Gashi yanzu a duniya muna zaune nan, sai a zo da wayan nan take hannu, sai a nuna maka abin da ya fi ƙarfin garin nan gaba ɗaya a gabanka. Haka ne ko ba haka ba? Ka gan shi a cikin waya ana ta yawo duniya, ana ta yawo cikinta, wuri mai faɗin da baka san iyakar shi ba, duk an ɗauko shi an kawo maka kana kallo. To balle abin da Allah ya yi ma manzansa. Saboda haka shi yasa ake son daga cikin imani da kalimatu shahada, shahadatu Allah ilaha illa anna muhammadar rasulullah, tana da nata rukunai: da'atuhu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma akhbara, wajtinabu ma naha anhu wa zajara, wa alla yu'bada Allah illa bima shara'a. Dole in ka yarda da manzon Allah manzo ne, ka yi mishi da'a ga umarnin da ya bayar, ka kuma hannu ga abin da ya hana, sannan ka gazgata shi ga duk labarin da ya bayar, sannan ka bauta ma Allah sai da abin da ya zo ta ofishinsa zuwa ga bayi. To daga cikin mahallin shahid, wa tasdiquhu fi ma akhbara, duk abin da manzo Allah ya ba da labari, ko hankalinka na gano shi ko bai gano shi, wajibi ne ka yadda. Don haka mun yadda da haka. Allah ya nuna mishi aljanna yana sallah, yagga kuma wani abun ɗiba wanda za a ɗiba a kai gida. Manzo Allah ya ƙoƙari ya ɗibo ya kawo muna. Allahu akbar. Da mun sha daɗi tun daga nan. Manzo Allah ya ce na ga aljanna, au uritul janna, ko ya ce an nuna mun aljanna ne. Fatanawaltu minha uqudan, sai na rungumo wani dumbuje na 'ya'yan itacen, gashi nan mula-mula. Sai manzo Allah ya sa hannu ya ɗibo, ya yi muna mai tsaraba, ya kawo masa habbai. Kuna ji ina ta yayo muna, alhali ba mu lokacin. Bari mu je yadda za ta same mu inda an ɗebo muna. Ya ce walau akhastuhu, inda na samu kamo shi, la'akaltum minhu ma baqiyatid dunya, da kun ci shi har duniya ta ƙare. Wallahi da manzo Allah ya samu ya ɗebo wannan 'ya'yan itacen, da ya tabbata sahabbai su yi zamanin su su ƙare, tabi'u da su ƙare, tabi'u tabi'ina su ƙare, tubba'u atba'i tabi'ina su ma su ƙare, a zo ga na bayan su, a zo ga na bayan su, har a kawo gare mu nan Sabana Bank mu ma mu lasa. Amma ina, Allah bai yarda a ci wannan abun a duniya ba. Saboda haka manzo Allah ya miƙa aka janye. Ku dai zauna nan ku dan sha iska tukun kafin lokaci yayi. Allah ya kai mu. Wannan hadisi Sahihul Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi da Imam Muslim, muttafaqun alai. Hakanan a wata ruwaya hayo tasu yake cewa inni uridat alayya aljannata wa ma fiha. Manzo Allah ya ce an gitto mini da aljanna da abin da ke cikinta.
Min az-zaharati wan nadra, na kayan ado da kayan marmari. Fatanawaltu minha qid'an qadafan, sai na rungumo na kamo wani yanki daga ciki, min inab, na inabi, li'atikum bihi, dan in kawo muku shi ku ci. Fahila baini wa bainahu, aka shiga tsakanina da shi, aka tare, aka hana ni in ɗibo. Kaga shi manzo Allah yaƙinin shi zai ya ƙara ƙarfi bayan yaƙinin da Allah ya bashi na hasken zuciya na imani, kuma har ya za an nuna mishi wani abu na aljanna. Inda za a nuna mana wani abu na aljanna, da mutum ya mance da komi sai neman aljanna kawai a gaban shi. Walau ataitukum bihi, ya ce da na zo muku da shi, la'akaltum bihi, la'akala minhu min la'ukila minhu min bayni samai wal ard, da an ci shi tun daga sama har ƙasa, la yanqusunahu, ko rage shi ba za a yi ba. Saboda haka wannan daga cikin ma'anar ukuluha da'imun, wato abincin aljanna dawwamamme ne, wa zilluha, da inuwarta kuma ita ma dawwamammiya ce. Ko jiya mun karanta hadis inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata itaciya cikin aljanna, mai abin hawa zai yi tafiyar shekara nawa bai yanke ta ba, in ba ku manta ba, shekara 100. Yawwa, shekara 100 a cikinta, mai doki in garman doki zai yi gudu a ciki bai wuce wannan inuwa ba. Sutura, kayan sawa na yan aljanna daga 'ya'yanta ne, daga kwasfanta ake ci, ake ɗiba kwalfanta. Tilka uqbal ladzina taqaw. Allah ya ce wannan aljanna ita ce ƙarshen masu taƙawa, wanda duk suka yi taƙawa suka bi Allah, wannan ita ce makomarsu. Innal ladzina amanu wa amilu salihat kanat lahum.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Na'am.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle wanda suka yi imani suka aikata ayyuka nagari, shine taqawa din, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, aljanna firdausi ta kasance ta tabbata gare su masaukin su kenan, khalidina fiha, kuma suna masu dawwama a cikinta, la yabghuna anha hiwala, ba sa neman wani wurin canzawa, ba sa neman sauyi. Sabanin gidan duniya, duk yadda aka hada ma gida a duniya za a wuce yayin shi ka nemi canji, haka ne ko ba haka ba? Amma na lahira aljanna in ka shiga baka neman canji. Allah ka ba mu aljanna firdaus. Sai Allah ya ce kuma wallazina amanu, eh.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب.
Allah ya ce wallazina atainahumul kitab, wayanda kuma muka ba su littahi, ma'ana ahlul kitab wanda aka ba su littahi kayan alqur'ani, mutanen attaura, mutanen injil, yafrahuna bima unzila ilayka, suna farin ciki da abin da aka saukar gare ka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me aka saukar mashi? Alqur'ani. To wanda aka ba littafi gabanin shi in suka qur'ani suka karanta sai su kama farin ciki, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Isra, qul aminu bihi aw la tu'minu.
آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. ويخرون للأذقان يبكون
ويزيدهم khushu'a. Allahu akbar. Allah ya ce qul aminu bihi, ku ku yi imani da Qur'anin nan, aw la tu'minu, ko ma kada ku yi imani, ku saurara ku ji abin da ke faruwa.
Innal ladzina utul ilma min qablihi, wa'annan da aka ba ilimi na wahayi kahin shi Qur'ani ya zo, su waye wa'annan? Shine allazina utul kitaba ɗin nan, ahlul kitab, Yahudu da Nasara, wa'anda suka tsaya ma addinin nasu da gaske. Idza yutla alaihim, idan ana karanta musu Qur'anin nan, yakhruna lil azqan, za su rinka faɗuwa da haɓarsu suna sujada, yabkuna, suna kuka, wa yaquluna, suna cewa subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Allah mahalicinmu. Idan suka ji yadda ayoyin Qur'ani suke hitowa ana karanta, sai su ce subhanallah, in kana wa'adu rabbina la maf'ula, ya'ani innahu kana wa'adu rabbina la maf'ula, lalle alƙawalin Allah gaskiya ne. Sai su ce misali, mutuna aya kaza cikin littafinmu, aya kaza cikin littafinmu ta gaya mana za a yi wani annabin ƙarshe, khatamul anbiya wal mursalin, zai zo da littafi, littafin zai ce kaza, zai ce kaza. Ku saurara ku ji yadda Qur'anin ke magana, yadda muka gani a littafin mu. In kana wa'adu rabbina la maf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a, suna faɗuwa ga haɓarsu suna kuka, suna cewa me? Wa yaziduhum khushu'a, yana ƙara musu khushu'i. Wannan abin da ke faruwa kenan har yau. Kamar in ka je cikin Suratul Ma'ida, Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasul, idan suka ji abin da aka saukan ma manzon Allah, tara a'yunahum, sai kaga idanunsu tafidu, suna kwarara hawaye, suna ta kuka, mimma arafu min alhaq, saboda abin da suka sani na gaskiya. Lalle sai suna ƙara ƙarfin tunawa da abin da suka sani a littafinsu. Tafidu min ad-dam'i mimma arafu min alhaq, yaquluna, suna cewa, yaquluna rabbana amanna, suna cewa ya Allah, mun yi imani, wallahi littafin nan mun san naka ne, mun yarda da shi, mun yarda da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, ya Allah, amanna faktubna ma'a shahidin. Sai suna addu'a, Allah ka rubuta mu cikin masu wannan shaida da wannan gaskiya da manzon ka ya zo da ita, mun yadda, mun yadda, mun yadda. Har suna cewa dan me ba za mu yi imani ba? Wa qalu malana, na'am.
ما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Suna cewa me zai hana mu yi imani? Ai an ba mu yi imani ba mun lalace. Me yasa ba za mu yi imani ba da abin da ya zo mana na gaskiya? Wa nadama wa alhali muna kwaɗayi an yudkhilana rabbuna, Allah ya shigar da mu ma'al qaumis salihin, cikin mutane salihai. Wannan jama'a, wannan ita ce siffar wanda bai da girman kai, mai ilimi. Mai ilimi wanda bai da girman kai, duk sanda ya ga abun da yake na gaskiya, ko da ya hito daga bakin wanda bai kai shi ilimi ba, nan take zai yadda. Balle in ya ga wanda ya fi shi ilimi, ba zai ce ai na daɗe da farawa, na riga shi farawa ba, yaushe wani ya tashi yanzu ya ce ya gano abin da ba mu gane ba. Wannan girman kai ya shigo, an bi halin shaidan wanda Allah ya ce ba Annabi Adam sujada, ce ana khairun minhu, wai ai na hi shi, ga yadda ka yi shi, ga yadda ka yi ne.
منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Sai kama wani kwatancin banza. Allah ya ce yi mai sujada, ka yi ma Adamu sujada, sai ce ai na hi shi. Yanzu da wa yake jayayya? Da Allah yake jayayya. Ya mance da magana. To don haka shine duk wanda bai bin dalili, bai bin gaskiya, to zai dinga shirme da jawo ma kansa rigima da ta hi ƙarfin shi. Ai Allah ni kayi ne da wuta, shi kayi shi da ƙasa, ai ko ka san wuta ta hi ƙasa, oho kai ka hi shi sani kenan. Allah ya kare mu daga wannan ɗabi'a. Don haka mai ilimi, in dai na Allah ne ilimin, na tsoron Allah ne, da ya ga gaskiya ko ga bakin wa ta hito, sai ya yi sai ya karɓa. Alhaqqu maqbulun wa in min jahilin, ko ai gaskiya an ce karɓaɓɓiya ce ko daga jahili. Shehuna Muhammadu Bello ya ce wa in min kafirin, Ko ma daga kafiri ne. Iblis ma ya faɗi gaskiya. Abu Huraira ya zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shaidani aljani kai, yace sadaqaka ko wa huwa kadhub. Shaidanin nan ya faɗa ma gaskiya da yace ayatul kursiyu na maganin aljannu shaidanu. Ya faɗa ma gaskiya, amma fa shi makareci ne. Amma nan tun da ya faɗi gaskiya sai manzo Allah ya gasgata shi. Saboda haka duk sadda mutum ya ga gaskiya yayi ƙoƙari ya rungume ta. To nan Allah na gaya musu Qurayshawa ne wanda ke jayayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su yarda da wannan wahayin da ya zo musu da shi ba. Sai yake gaya musu ai wallazina atainahumul kitaba min qablihi, wanda muka ba littahi, wallazina atainahumul kitaba yafrahuna bima unzila ilaik, wayannan da muka ba littahi suna farin ciki, suna alfahari da wannan abun da aka saukar maka. Su sun san gaskiya ne, sun yarda da shi. To in wayannan jahilai su ba su yarda ba, meye matsayin su? Ai kaga su sun shiga duhun duhu kenan, ko ba haka ba? Saboda haka sai ya ce wa minal ahzabi, daga cikin ɓangarori na mutane, wasu ƙungiyoyi, wasu rundunoni, wasu 'yan gungu-gungu, manyan kiru ba'ada, akwai mai kin wani abu na ƙur'anin. Wasu ɓangarori ko na ahlul kitabi ɗin akwai su. Akwai Yahudawan da ba su yarda da ƙur'anin ba, sun yarda da wani ɓangare ciki, ba su yarda da wani ɓangare ba. Yu'minuna bi ba'd kitabi ko wa yakfuruna bi ba'd, sun yarda da wani ɓangare, sun kafince ma wani ɓangare. Wani ɓangare suka yarda da shi? Wanda ya musu daidai da ra'ayinsu. In sun ji aya Qur'ani wadda ta yi daidai da yadda suke so, sai su ce sun yarda. In suka ji kuma wadda bata yi musu ba, sai su ce a ba su yarda ba. Kaga wannan shi ya son zuciya, mutum ya zaɓi abin da yake so cikin magana Allah ko maganar manzon Allah ya aiki da ita, wadda bai so ya aje. To ya ce cikinsu akwai masu inkarin wani abu. Har Allah ya ce musu a can suratu Shu'ara, awalam yakul lahum ayatan.
أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
Ashe bai zan abun mamaki gare su ba wanda zai zama musu izina su gane su bi, an yi alamahu ulama bani Isra'il, a samu cikin malaman banu Isra'ila su san Ƙur'ani su ce gaskiya ne. Ai an samu wanda suka yarda da shi suka ce gaskiya ne. To tunda malamanka wanda kai ka san baka da ilimi, malaman garinku sun ji abin sun ce gaskiya ne, kai da baka san komai ba in ka ce baka yarda ba, me an matsayinka? Ai ka zama wawan banza ko wawa kuma na banza wanda bai san ciwon kanshi ba. To abin da jahilan Larabawa suka yi kenan, Allah ya wawaitar da su, ya ce musu ai in ma ba ku yadda da shi ba, aminu bihi aw la tu'minu, innal ladzina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqan. Akuba haka bane? Haka suke, suna faɗuwa suna sujada. Su da sun ji ma faɗuwa suke sai sujada, amma ku kuyi tsaye kuna jayayya da shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ce kulka ce musu inna ma umirtu an a'budallah, ni kawai an umarce ni da in bauta ma Allah ɗaya, kuma shi nake bauta ma. Don haka in ka ga ɓatacce ya ɓace da gangan, kakkabe shi, kai tsaya ma gaskiyar ko kai kaɗai ne, Allah zai taimake ka. Haka yace ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul inna ma umirtu an a'budallah, ni dai an umarce ni ne in bauta ma Allah ɗaya. Wanda da yake ganin yana da wani abin bauta ba shi ba, to shi ya sani. Kun dai ji gaskiya, wanda suka santa kuma sun tsaya a kanta. Wala ushrika bih, kuma kan in shirka da shi, kuma na tsaya akan haka. Ilaihi ad'u, zuwa ga Allah da ke kira. Don mai son gaskiya ya zo ya bi Allah ɗaya ya bauta mashi. Wa ilaihi ma'abe, kuma ya zuwa gare shi makomata take, da ta kowa da kowa wurin shi za a koma. To Allah ya tabbatar da mu akan haka. Na'am.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي، ما لك من الله من ولي ولا واق.
Allah ya ce wa kadhalika, kuma kamar haka yadda ka ji, anzalnahu, muka saukar da shi wannan littafi Alqur'ani, hukuman, abin hukunci, arabiyan, balarabi, wato muhkaman mu'arraban, kamar yadda Hafiz ya faɗa. Wato haka muka saukar da shi Hukuntacce kuma balarabin littafi ne, wato hukunci ne na shari'ar Allah, kuma da harshen Larabci Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi. Ya ce kazalika anzalna alaikal qur'ana muhkaman mu'arraban. Don haka ƙur'anin nan da harshen Larabci aka yi shi. Wannan ma ai kaga ɗaukaka ce ga Larabawa ko? Shi yasa ya ce wa innahu la dhikrun laka.
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Shi Alƙur'ani ɗaukaka ce gare ka, ɗaukaka ce ga mutanenka, kuma za a tambaye ku wannan ni'imar da aka yi muku da daraja wadda aka yi muku, ba ku yi ma Allah godiya ba, za a tambaye ku.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Allah ya ce mun saukar da shi ƙur'ani ne da Larabci, ko kun hankali ko hankalce shi, domin Larabci harshe ne da yake da zurfin tunani da zai ja tunani a yi nazari a gano shi, yana shiga zuciya. Don haka haka Allah ya saukar da shi da harshen Larabci, ko kun hankalta sai ku yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Sai ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma lalle ya kai manzo idan ka bi son zukatansu, ka bi abin da ran suke zaɓa musu wanda ba na wahayin ba, in ka bi su ba'da ma ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na ilimi, shine wahayi. Jama'a, in aka ce wannan mutum yana da ilimi, to ana nufin yana da sanin wahayin Allah. Don haka ilimi na farko zaɓaɓɓe a musulunci Alƙur'ani. Yasa manzo Allah ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafificinku shine wanda ya san Qur'ani ya sanar da shi. Don haka kai ɗalibi ilimi, ka mai da hankali kaga ka samu Qur'ani, shine ilimin farko. Magabata haka suke karatu. Ɗalibi abinda ake son ya yi ƙoƙari tun farko ya samu Ƙur'ani ya haddace, sannan a ci gaba da sauran ɗebo sauran ilimin muka, a nemi fassarar shi, a nemi ilimin hadisi, a nemi fiƙihu, tarihi, tauhidi da sauran fannoni wanda suke hidima ga Ƙur'ani da sunna. Shine ilimin Larabci, ilimin ƙawa'id na usulul fiqhi, balaga, sarf da sauran ilmumuka, ulumul Qur'ani. Shi kanshi ulumu din shi ulumu ne ma, ulumul Qur'ani ma ake cewa, domin yana ɗauke da abubuwa daban-daban daban-daban. Kamar misali a ce mota, a ce mutum ya koyi aikin mota, to wani ɓangare? Sai an ce wani ɓangare, ko ba haka ba? Zai koyi ɓangaren ruwaya ne, ko ɓangaren faci ne, ko ɓangaren abin nan abin da ya shafi injin ne, ko ɓangaren abin da ya shafi hitila ne, waya, wayarin kenan ko? Ga sunan dai da yawa da yawa, ɓangarori da yawa. Ko kuma a ce ɓangaren ilimin kiwon lafiya, likitanci, sai ga wani abin da yake bincike ga ɗan adam fata, fatar ɗan adam, wannan ɗaya ya ishi mutum lalura. Wani kuma ɓangaren gashi, wani ɓangaren jijiyoyi yake kula, wani ɓangaren ciki, wani ɓangaren ƙwaƙwalwa, kowanne wani ɓangaren ƙashi, kowa da abin da yake. Wani kuma auna cimaka ɗan adam, ya iya awon kashi da hitsari, ko ba haka ba? Shi kuma nan ne aikin shi ya ishe shi jidali. To haka al'amari yake. In aka ce Ƙur'ani, to akwai abubuwa da yawa ƙarƙashin shi wanda yake kuma duk ana buƙatar ɗalibi ya tattaro ya haɗa. Ba irin wancan na bakanikin mota ko likitan ɗan adam ba ne, kana iya riƙe ɗaya ya ishe ka. A'a, shi ilimin Ƙur'ani in ka zo za ka samu Ƙur'ani, to ka iya karatun shi, ka iya ka haddace shi, ka san fassarar shi, sannan ka zo ka karanci kuma wannan ɓangarori na ilimukan shi, annasikh wal mansukh, ka gane wanne ne ya shafe, wanne ne aka shafe, ka gano ijaz na Ƙur'ani ɗin, abubuwan shi na gagara koyo wanda yake ya shafi ba da abu na abin ban mamaki, abin al'ajabi. Yanzu wasu nan kwanan nan ma suke turo wasu abubuwa na ban mamaki a cikin suratul Qadar. Kawai suka hito da lambobi yadda suka dace da samu da ranar da ake samu Lailatul Qadar. Suka ɗauki haruffan ta gaba ɗaya suka kakkasa, da suka raba sai suka faɗo 27, daidai da yadda ake tsammani a samu daren Lailatul Qadari 27. Haka suka bi haruffa suka kakkasa shi hawa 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 hawa, kowanne kuma sai kaga ya dawo da wata munasaba Wadda ke ba da ban mamaki da wata irin mu'jiza ta Alkur'ani mai girma za ka samu. Domin ɗan adam Allah ya bashi ƙwaƙwalwa mai capacity sosai wadda za a yi ta zuba ilimi. Kaka yadda da wanda ke cewa wai in ilimi mutum yawa yana haukacewa, wallahi sai dai jahilci. Amma in dai ilimi ne musamman na addinin musulunci, wallahi ba a haukacewa. Wai ko na hawa a cewa in na hawaye mutum yawa wai yana haukacewa, ba gaskiya ba ne. In dai akwai abin da ya haukata shi, a je a bincika. Kila wurin karatu ya kama shan ƙwaya. Kasan wasu ɗaliban wuce gona da iri suke yi, sai su ce wai su ta zama kar su bacci, su ta shaye-shaye. To kaga nan kan me haukata su? Shaye-shaye, ƙwaya ce, ba karatu ba ne. Amma karatu kam, ka ji duk abin da kwamfuta ke ɗauka, ɗan adam na ya ɗauka shi har ma da ya wuce haka, tunda akwai malaman da suka tara abin da ya fi ƙarfin na kwamfuta cikin magabata. Ka gani, kuma ɗan adam shi ya yi kwamfuta, ya tsara mata abubuwan da take tarawa. To kaga ashe yana da wurin zubawa. Ai ta zubawa ilimi, ai ta zubawa, ai ta zuwari, kada a ƙoshi. Allah cewa yi wa qur rabbi zidni ilma.
رب زدني علما.
Haka Allah ya ce ma annabi, ka ce Allah ka ƙara min ilimi. To ka ji ilimin manzon Allah, wace kwamfuta za ta ɗebo shi? Amma duk da haka Allah ya ce Allah shi ta ƙara mishi. To ni ma na ce rabbi zidni ilma. Yawwa, rabbi zidna ilma, Allah ya ƙara mana ilimi. To saboda haka wannan shine abin da ke faruwa. Wayannan da suka yi ilimi kafin wannan suna nan riƙe da shi. Allah ya ce to in ka bi son ransu ba'da ma ja'aka min al-ilmi, ba abin da ya zo maka na ilimin wahayi, malaka min Allah, baka da wani koma bayan Allah, min waliyan, wani majibincin da zai kama maka, wala waq, ko mai tsare ka daga kamun Allah. Wannan aya suna nan cikin Alkurani su uku ne. Cikin Suratul Baqara akwai guda biyu. Wala in ittaba'ata ahwa'ahum.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
To kaga ta biyu kenan, sai ta farko wala yana
ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
To ka dawo ga wannan kenan. Waccan ta farko wala ba'da allazi min ba'di ma ja'aka, sai ba'da ma ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, ko wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi, na'am.
ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Yawwa, to haka suke. Wannan tana cewa ba'da allazi, wannan tana cewa min ba'di ma, wannan tana cewa ba'da ma. To saboda haka na ɗaya haka ne saboda ƴan uwana masu neman hadda, almajiran alaramomin nan, su samu dabidi ba'da allazi, min ba'di ma, ba'da ma. To haka suke tafiya. Allah ya taimake mu. Don haka jama'a, kuma in mutum ya yi karatu to ya tsaya ga ilimi, ya tsaya ga abin da ya sani, kada ya yadda wani abu ya kwashe shi, son duniya ko son mutane su yabe ka ko son kawai samun girma, ka saki ilimi ka bi son ran wasu, masu kuɗi ne ko masu mulki ne. Allah ya gargaɗi manzonsa, ya ce wallahi in ya bi son zukatansu ya saki ilimin da Allah ya saukan mai, wallahi bai da wanda zai ƙwace shi ga azaban Allah. Annabi kenan fa. To ina wani mai ilimin da yake zai yadda ya saki ilimi ya kama bin ra'ayin mutane? Wannan ko ai shi kowa buƙatar shan kashi, dan dai bai ko kusa da girman manzon Allah ba. Manzon Allah ake ma wannan gargaɗi. To gargaɗi ne ga dukkan mai ilimi, abin da ka sani ka tsaya a gare shi, ka san abu ka yi aiki da shi. Allah ka taimake mu da haka. Sai ya ce walaƙad arsalna.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب.
Allah ya ce walaƙad arsalna rusulan min qablika, kuma haƙiƙa mun aika manzanni kahin kai ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba kai ne farkon manzanni ba. Waja'alna lahum azwajan, kun muka sanya musu mataye, wa dhurriya, muka ba su zuri'a suka haihu.
Kenan manzanni mutane ne, haka ne? Wato su kafirai ne, Allah na yin radi ne ga kafirai da suke mamaki ya za a aiko mutum wanda yake zuwa kasuwa ce ne, wai shi zai zo ya shirya da su. Wa qalu ma li hadha rasul.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Allah ya ce suka ce ma li hadha rasul, me ya samu wannan manzo, ta yaya ya akulu da'ama, wanda yana cin abinci kamar yadda muke ci, wa yamshi fil aswaq, yana zuwa kasuwa yana neman abun da yake son ya sayi abin da yake buƙata, a ce wai shine manzo? Ai wannan mutum ne dan uwanmu, yana da mata, yana da 'ya'ya, yana cefane, yana kaza, yana abubuwan da muke yi na buƙatar dan adam yana yi. Laula unzila ilaihi malak, dan me ba a haɗo shi da mala'ika ba? In ma mutum za a aiko, ai bai kamata ya zo shi kaɗai ba, sai da mala'ika wanda zai riƙa ƙarfafa shi. In yayi magana ga mala'ika tsaye, in ka dibe shi sai hankalinka ya tashi, ya ce gaskiya ne. Haka suke so. Don abin da manzo Allah ya faɗa, mala'ika na nan tsaye da fikafikan nan nashi na cewa gaskiya ne, gaskiya ne, ku bi shi, ku bi shi, manzo Allah ne. A'a, to wannan ai ba ta yiwa. Ko kuma ai suka ce ai ma kamata ya aiko mala'ikan gaba ɗaya. Wa qalu lawla unzila alaihi malak walau anzalna malakan.
لو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
Suka ce dan me ba a saukar da Qur'anin ga mala'ika ba ya zo ya karanta musu? Sai Allah ya ce walau anzalna malakan, inda mala'ika muka turo musu muka saukar da Qur'ani gare shi, laqadi al'amru, ai da an gama da su. In mala'ika ya zo yadda yake suka gan shi, mutuwa za su yi ai, domin dan adam bai iya ganin mala'ika daidai yadda yake rayu. Sun malayun zaruna, ai da ba za a saurare su ba. Sai ya ce mi kuma?
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Kuma inda mala'ika muka sa ya zo da wahayi da saƙon manzanci, ai ba za su iya kallon shi su saurari wa'azin shi ba, ko za su iya? Sai an buƙaci a mai da shi mi, sai ya riƙe ya dawo mutum, sannan za su iya saurarin karatun shi. Laja'alnahu rajulan, da sai mun mai da shi mutum dan uwansu. In ko muka mai da shi mutum, kun me za su ce? Wala labasna alaihim ma yalbisun, da mun sake dawo musu da rikicin da suke cikin shi, sai su ce kuma ai mutum ne. In ya zo da Siffin mala'ika ba za su iya sauraron shi ba. Yanzu mala'ika Jibrilu da zauna ne muna wa'azi nan, wanda ya buɗe fikafikai ne guda 600, duk sun mamaye sararin sama gaba ɗaya. Manzo Allah ya gan shi haka nan, duk sun mamaye sararin sama gaba ɗaya, ko ina duba mala'ika ne. To irin wannan zaka zo ka ce ya zo ya karanta ma Qur'ani ya maka wa'azi? Ba za ka iya ba. Shi ma kan shi da annabi ya gan shi ba sai da ya faɗi ba, ya some haka, ya zo gida a rikice yana zammiluni zammiluni, dassaruni dassaruni. Manzo Allah din kenan fa, wanda shi Allah ya bashi wani tsari na halitta da wasu abubuwan da ya saya mishi na ƙarin kwaliti na ɗan adam, wanda mala'ika Jibril wani lokaci in ya zo garwayewa yake da jikin shi, sai ya garwaye da jikin shi sannan ya sauka mai da wahayi. Ya ce shi ne hanyar wahayi da tafi wahala a gare shi. To shi kanshi da ya ga mala'ika sai da ya samu canji, da ya gan shi da siffar da Allah ya yi shi. Kuma shi ma bai zo mishi da siffar haka nan, sau biyu ne kawai ya gan shi haka nan, sau biyu kacal. Wai su mala'ika ya zo ya yi musu karatu, ya ce to a in ya zo za ku mutu ne, in kun mutu ina magana wa'azi? In kuma ba a son ku mutu sai an mai da shi ya koma mutum namiji, in kuma ya koma namiji za ku ce ai mutum ne. To yanzu ku gaya mana yadda za a yi, in kuna yi mutum ne ya kamata a aiko muku. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin.
قد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Ai alheri da Allah ya muku. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Haqiqa Allah ya yi baiwa ga mu'minai. Idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim. Da ya aiko musu manzo daga cikinsu. Mutum aka ɗauko, ba mala'ika ba, ba wani dabba ba, zaki. Yanzu ko zaki aka ce ya zo ya muku wa'azi, yaya? Ko a ɗauko kure ko giwa, namijin giwa, ai duk ba za a saurara ba. Sai ya zaɓo mutum cikinku, ku Larabawa ma ba Larabe ɗan uwanku. Ya talo alaikum alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tarbiyyantar da su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana koya musu Qur'ani da hikima da sunna, wanda kahin zuwan shi suna cikin bata, suna yaƙi da juna, suna kashe juna. Wannan ta'addancin da ake yi, ana bin karkara karkara ana kashewa, Larabawa shi suka tashi akan shi kahin annabi ya zo. Haka suke. Wannan su kawai hanyar cin abinci ce ma gare su. Kawai in kana da ƙarfi gidanka, shi yasa kowa, shi yasa ba su son haihuwa ɗiya mata, sun yi su ɗiya maza gwaraza. Shi yasa in ma mutum ya haihi namiji, sai ya kai shi can wani ƙauye ya ta wahala dan ya tashi ya iya wahala. To idan mutum ya samu ɗiya maza kamar 10 masu ƙarfi, sai ya ta koya musu tirenin na yaƙi. In suka yi ƙarfi, ya samu musu makamai, sai ya ta bi tunga-tunga garuruwan da ba su kai ƙarfin shi ba. Duk gidan da ya je, dama ba su gari wuri guda da yawa, kowa da gidan shi kaɗai yake. To duk wanda ya hika ƙarfi, sai ya zo ya cin maka, ya kashe mai gida, ya kashe masu ƙarfi, ya kwashe iyalin, ya maishe su bayi, ya kwashe dukiya da dabbobi, ya kai gidan shi. Sai ya zo yana alfahari. Ranar da ake bikin alfahari, zai hito ya alfahari, shi ya ci gida kaza, shi ya ci gida kaza, shi ya ci gida kaza. Wayannan yan ta'adda ai ma ba su isa ba tukun, kuma suna son su koma ne ga rayuwar can ta jahiliya wadda aka wuto. Da ikon Allah ba za su ci nasara ba. Saboda haka muna fatan Allah shi muna maganin su. Wannan son zuciya ne. Bayan har kun samu addini Musulunci, annabi ya zo rahmatan lil alamin, ya wanke duniya, ya tabbatar da adalci, Allah ya haɗa kan mutane da sanadin shi, yanzu suke son su koma. Amma su ma ka bincike su, jahilci suke ciki mai yawa. Jahiliyyar take ɗaure da kawunansu. Sun tashi cikin daji, ba karatu ba sallah, sai neman dukiya. Neman dukiya kuma suka zo suka haɗu da shaye-shaye, suka kama shaye-shaye, sai kuma suka zo suka iya bindiga. To daga nan suka ɗauko waccan rayuwa wadda ba ta da kyau. Allah shiryar da su. Wanda bai da rabon shiya, Allah shi muna maganinsa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala baiwa ya yi muku da ya aiko muku da wannan manzo. Don haka manzon nan da aka aiko kuma mutum ne. Shi ya ce laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Alhafiz ya ce kama arsalnaka ya Muhammad rasulan bashariyan, kama yadda muka aiko ka ya kai annabi Muhammad manzo kuma mutum, kazalika qad ba'athna al-mursalina qablaka basharan, haka muka aiko manzanni kahin kai mutane, mutane muke aikowa. Ya akuluna ta'am, suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, suna zuwa kasuwa.
أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Haka Allah ya ce.
وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Haka Allah ya ce ba mu taɓa aiko manzo gahin kai ba illa innahum la yakuluna da'am, face suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, suna zuwa kasuwa. Haka muke jarabta, mun sanya junanku kuna zama jarabawa ga junanku. Wani ya fi wani ƙarfi, wani ya fi wani arziki, wani ya fi wani ilimi, wani ya fi wani fasira. A tasbiruna, ko kun yi hankuri da juna? Wa kana rabbuka basira, Allah ya kasance mai gani, ya ga abin da ya san abin da kowa ke yi. Don haka hafiz muke cikin karanta maganar shi, ya ce Allah haka ya aiko manzanni kamin kai mutane, suna cin abinci, suna zuwa kasuwa, ba kai ka fara ba. Wa ya atuna zaujat, kuma suna aure su kwanta da matansu, ba kai ne farkon haka nan ba. Wa yuladu lahum, kuma ana musu haihuwa, ba kai ne farko ba, balle a ce ai bai dace kai ka zo da haka ba. Wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriya, shine mun ba su mata, mun ba su zuri'a. To jama'a, wanda a haka mutum ne kuma mutum ba ne? To yanzu wasu na nan suna jayayya, wai an ce annabi mutum ne. Subhanallahi, wai kaji su, wai annabi mutum ne. Akwai wanda har yanzu suna nan musulmi ne, ba su yarda da annabi mutum ba ne, wai ba a cewa annabi mutum ne. Oho, wannan tambaya sai su za su ansa.
Sakatare ya ce, to annabi wani iri ne in ba mutum ba ne? Ai sai ka ba mu ansa. Shin Allah ne? Dole ka ce ba Allah ba ne. To a sauko ƙasa. Mala'ika ne? Ka san ba mala'ika ba ne. To mu dawo ƙasa. Aljani ne? Kun ba ka farawa. To mu dawo ƙasa. Shin dabba ne? Ba ka farawa. Tsuntsu ne? Ƙwaro ne? Ƙasa ne? Sama ne? To menene? In ka ce mai aljani zuwa ƙasa, ka rage mai daraja. In ka kai shi mala'ika, ka canza mai halitta, balle ka ce mai Allah. Shi yasa kake ganin irinsu suna ce mai Allah ne, ba ma shi ba, wani ma sai su ce mai Allah, wani waliyi, saboda su hankalinsu bai tsaya yadda ya kamata ba, bai tsaya daidai da wahayi ba. Shi abin da Allah yake cewa, wa laqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Kahin kai mun aiko manzanni da yawa da yawa, kuma mun ba su mata, suna da mata. To haka nan kake kai ma mutum kake, kuma kana da mata, kuma kana da 'ya'ya. Jama'a, mun san matan shi kuma mun sani ba? Tuwfiya rasulillahi an tis'i niswatin ilayhinna tu'zal makarumatu wa tunsabu, fa aishatun, maimunatun wa safiyatun wa hafsatu, tatluhunna hindu wa zainabu juwairatu thumma ramlatu thumma saudatu. Duk matan shi ne. Kuma ya haihu da wa? Da ummuna Khadija. Ya haihu da wa? Da Mariya. ‘Ya'yan shi Abdullahi, Qasim, Fadima, Zainab, Ruqayya da Ummu, yan babban gida. Ga ‘ya'yan shi nan bakwai, maza da mata, kuma da jikoki su Umama, wadda har yana sallah yana ɗaukar ta. Ga su Hassan da Hussein, duk jikokin shi ne. Kai mutum ne kuma mutum ba ne? To mu je Qur'ani. Qur'ani me ya ce?
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Allah ya ce ka ce musu innama ana basharun mislukum. Ka ce musu ni kawai mutum ne irin ku. Duk abin da ke ga mutum na halittar mutum, Allah ya bashi ita. Sai ce yuha ilayya, bambanci na da ku ana min wahayi. Shi manzon Allah ne, kai mutum ba manzon Allah ba, shi ko mutum manzon Allah. An rabu ko ba a rabu ba? To amma wajen mutuntaka an haɗu, an rabu ina? Wajen manzanci. Shi Allah ya ce ya faɗi, ya ce shi da bakin shi, ka ce inna ma hadda adatu hasarin, wadda ke nuna in ba mutum ba ne bai shiga cikin wata halitta ba in ba ta mutum ba. Kuma ya ce mislukum. To wasu sai su dawo su ce eh, ai mutum ne amma ba irin ka ba. Wai sun ce annabi mutum ne irin kowa. To Allah ne ya ce basharun mislukum. In an ce irin ku, ba ana nufin daraja ku ɗaya ba. Ai ko ba annabi ba, haka Allah ya sanya mu daban-daban, haka Allah ya fifita wasu, wasu sun fi wasu. Shine waja'alna ba'dakum li ba'din fitna, mun sanya junanku abin yin jarabawa. Wani mai kuɗi, wani talaka, wani sarki, wani talaka, wani namiji, wani mace, wani mai ƙarfi, wani mai rauni, wani dogo, wani gajere. Amma dai duk me muke? Duk mutane ne. Saboda haka zama annabi mutum bai rage mai daraja ba. Mutum ne wanda ya fi kowane mutum, ya fi kowane aljani, ya fi kowane mala'ika. Shine khairul khalqi ajma'in. Don haka muna tare da ku a nan, ba mu da bambanci. Ba su ka annabi ake nufin ayi ba da aka ce haka, yadda da wahayi ake son ayi, abinda Allah ya ce a ce haka nan. Allah ya sa mu dace. Wa ma kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi iznillah. Bai dacewa ga wani manzo ya zo da wata aya sai da izinin Allah. Sai ce li kulli ajalin kitab, kowane lokaci yana da littafi, ma'ana kowane lokaci yana da hukunci da Allah yake saukarwa. San da minti 10 muka fara. Ok, akwai bayani. To saboda haka ashe bayani akwai bayani, shi yasa za mu dakata yanzu. In Allah ya kai mu gobe akwai wannan bayani na wannan aya da za ta shigo. Ina tsammanin ko ta shiga. Da fatan Allah ya kai mu lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Barakallahu li wa lakum, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu Ga abin da muka saurara a yan uwa jama'ar musulmi, mun ji yadda karatu ya gudana. Yanzu kuma akwai abin da ya shigo na gidauniyar marayu, wadda wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, ala shiga ta malam, ta ƙara nauyaya wannan gidauniya da gudunmuwa ta kuɗi naira 200,000. Bisa ga abin da aka samu a ƙara da wa'annan hidiman marayu. Ƙungiya, kasan shugaba ya ba da nashi na ƙashin kansa, shiga masa malamai. Insha Allah. Na'am, sannan akwai wani ɗan uwa ta hannun mufti na 'yan agaji, Alhaji Dinawa, ya daga Abuja ya aiko da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Sai wani bawan Allah kuma ta hannuna, dama shiru na yi wasu gudunmuwa ta hannuna, to amma bari in faɗi yau ƙarara ta hannuna, insha Allah. Wani bawan Allah aiko da gudunmuwar kuɗi naira 15,000. Wa'annan kuɗi sun shigo insha Allah. Ta hannuna. To ko san ni da malam ha. To an yi so insha Allah. To Allah gata malam, sai ɓangaren tambayoyi. Wannan yana cewa ina hukunci wanda ya kai ga biyan bukatarsa ta sha'awa da hannunsa?
Wannan a gaskiya malamai sun rinjaya da cewa haramun ne, saboda ayar Qur'ani da Allah ya ambaci wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sai ce fa man ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun. Allah yana yabo mu'minai da suka samu rabo, ya ce wayanda suke suna kare al'aurarsu daga zina, ba su biyan buƙata illa ala azwajihim, sai ga matayensu.
Ai shi ma mai tambaya cewa don kada ya yi zina.
In kuma matan ne, sai ga wa? Sai ga mazajensu. Aw ma malakat aymanuhum, ko kuma bayi. To don mutum na gudun yayi zina sai ya je ya aure, ba haka annabi ya ce ba? Shi ne illa ala azwajihim. Ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Aure ake yi dan ka ayi zina. Manzo Allah ya ce sai ka je ka yi aure. Shine Allah ya ce sai matansu ko bayi. In mutum bai da halin auren ɗiya saboda babu hali, to ya samu baiwa ya aura. To kuma yanzu ba bayi. To sai manzo Allah ya ce fa man lam yastati fa alayhi bisawm. Wanda bai iya samun halin da zai aure ba, to ya kama azumi, ya ta azumi, azumi sai ya zama mishi dandaka. Kuma ya samu likitoci za su dan koya mishi wasu abubuwa da ya kamata ya ci kama ci, da wanda ya kama abubuwan da ya kamata ya daina ci. Ya daina cin kayan marmari sosai haka, ya dinga ɗan shan lemun tsami, yana rage mai sha'awa.
Da kanwa.
Da kanwa, ya daina cin daɗi kenan dai. Ya rage cin daɗi ba a sakatare, saboda ya rage sha'awa. Babban abin da yake makamin hana shi wannan tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya haƙuri kuma ya ƙoƙari ya aure. Amma dai ya sani wannan baya halatta, kuma yana kawo cutarwa kamar da likitoci suka bayyana. Saboda haka dai bai halatta ba. Allah kuma ya shirya da shi, ya ba shi ikon bin hanyar shari'a. Na'am.